Makirce iri-iri da sunan addini, wanda da ƙarshe Imamu Mu'awiya ya yi ƙoƙari ya halakar da Imamu Hassan al-Mustapha alaihi salatu wasalam. Kaga kafin Mu'awiya halakar da Imamu Hassan al-Mustapha, abubuwa da daman gaske sun faru wanda ba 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 ina nufin ba wannan lokacin ba lokaci ba ne da ya dace da za a kawo waɗannan. In aka ce za a kawo wasu abubuwa za su yi tsawo. Mu'awiya ya yi abubuwa da daman gaske ta hanyar, ina nufin bayan yaƙan Imamu Ali da yi, bayan shahadar Imamu Ali, to shi ma Imamu Hassan ya fuskanci abubuwa da daman gaske wanda ƙarshe Imamu Hassan ya ga maslaha, tunda Mu'awiya duniya ce ta dame shi, bari ya tanazuli, wato ya sauka ya bar ma Mu'awiya, tunda shi dama abin da ya dame shi duniya, aka bar mishi mulkin bisa sharuɗa. To a ƙarƙashin wannan sharuɗan ne, saboda ba zai cika ba, ya ƙoƙari ya halakar da Imamu Hassan ta hanyar sa mishi guba. Sai zamanto cewa yanzu khalifa na shari'a shine Imam Hussein, wanda manzon Allah ya naɗa ya kafa shi. To amma shi Imam Hussein, tunda akwai alkawari tsakanin Hassan da Mu'awiya, sai zamanto Imam Hussein ya yi ƙoƙari ya kiyaye duk waɗannan bunud da aka tsara su, bai fito na fito da Mu'awiya ba. Amma in Mu'awiya ya yi ba daidai ba, zai gaya mashi, domin an samu canjin wasiƙu tsakaninsu, ya faɗa Imamu Hassan, Imamu Hussein ya faɗa. An ta samu waɗannan al'amura ɗin, wanda har a ƙarshe dai Mu'awiya ya ƙoƙari ya naɗa ɗansa Yazid ya zamanto shi ne sarkin muminai, alhali an san shi fajiri ne, fasiki ne, baya kiyaye shari'a da abin da ya kama da haka. To a daidai wannan lokacin ne Imamu Hussein ya fito masa a ɗari cewa wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Sun tattauna sosai, wanda mukan karanta wannan ƙarshen zaman Ashura, irin tattaunawan da aka yi tsakanin shi, wanda ta yiwu a nan ɗin ma za a iya karantawa nan gaba. Wato ina son in shimfiɗa ne me yasa Imamu Husaini ya yi wannan irin fitowa har ya zama na cewa ya tunkari wannan haɗarin mai girma, har ya ba da kanshi da iyalin da duk wanda su yi alaƙa da shi. Saboda ganin cewa in ba hakan ya yi ba, to addinin musulunci zai zama sai dai tarihi, zai zama musulunci sai dai sunan shi, alƙur'ani sai dai rubutun shi, amma ba wani abu da al'umma za su gani su haƙaƙar cewa wannan shine saƙon da Allah. Saboda shi wanda Mu'awiya ya kafa ba ƙaramin fajiri ba ne, Yazidu. To wannan dalilin ya zama na cewa duk wata ƙa'ida da aka sanya tsakanin Imamu Hassan da Mu'awiya, Imamu Hussein ya ƙoƙari ya kiyaye. Amma wajen wannan lokacin Mu'awiya ya yi ƙoƙari sai da ya bai mutu ba, sai da ya zama duk wani mai faɗa aji wanda in zai iya baka bribe na cin hanci da kuɗi zai baka hanci. Kafin ya tafi sai da ya tabbatar ya karɓa ma ɗan shi Yazidu bai'a wa mutane, adadin mutane da yawan gaske. Illa iyaka a Madina irin su Imam Hussein din, irin su Abdullahi bin Umar, irin su Abdullahi bin Abbas da sauran manya-manyan sahabbai, ya san cewa su ba za su saurara mishi ba, su ne kawai. To amma Mu'awiya na mutuwa sai aka aiko ma gonansa na Madina cewa ya karɓi mubaya'a wa Imam Hussein da ya zama dan dole. To wannan shi yasa Imam Hussein ya zama to cewa ba shi da mafita face ya fita ya nuna ma duniya cewa Yazidu bai cancanta ya zamanto ya shugabanci al'umman musulmi ba, domin shi fasiki ne, fajiri ne, mai halatta halal, wato mai halatta haramun, mai haramta halal. Wannan dalilin yasa Wannan dalilin ya sa Imam Hussein ya fito. To a gurguje zan karanta mana hadafi, ahadaf, dalilin da ya sa Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya fito ya tunkari wannan bala'in da ya fuskanta wanda yanzu muke tattauna a kansa. Hadafin shi wannan saura ɗin na Imam Hussein, ma'ana wannan fito na fito ɗin da ya yi, manufansa shine